Irin wannan sadakar mai gudana ita ake kira waƙafi. Za ki iya gina masallaci ko za ka iya gina masallaci ko makaranta, ko ka ɗauki wani fili ka bayar ka ce ya zama sadaka ga musulmi a rinka rufe su, ya zama makabarta. Duk wannan aikin alheri ne. Ko ka je ka gina wani asibiti ka ce ka bayar da shi sadaka ga al'ummar musulmi su rinka zuwa suna shan magani ana kula da lafiyarsu. Duk wannan ayyukan alheri ne. Ko ka ɗauki ko ki ɗauki nauyin wani ko wata ya tafi ya je yayo karatu na addini, duk wannan sadaka ce mai gudana. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya da suka zo a cikin hadisin nan na kawo su ne don in faɗakar da ku akan cewa babu shakka sai kun yi tarbiyyar 'ya'yanku sa'annan za su zama nagari. To abubuwan kuma da ke ɓata tarbiyya suna nan da yawa. Daga ciki akwai abubuwan da na faɗi: kallon waɗannan fina-finai na soyayya, karanta littattafan nan na soyayya, kallon waɗannan fima-fimai da kafirai suke turo mana cikin gida da waje, dagewa Channel 2 MBC ko dagewa Channel O ko duk wata tasha ta fim ya zama an dage ita ake ta kallo, ba a zama ana karatun Alkur'ani. Yara ba a barin su abin da aka yi musu na lesson su je su tsaya su yi bita, assignment da aka ba su su yi. Wallahi al'azimi za mu wayi gari 'ya'yan da ake haifa sai mu ga cewa they will not be productive, ba za su yi amfani ba, ba za su amfanar ba. Saboda me? Saboda sun ƙara rayuwarsu a gaban talabijin, sun ƙara rayuwarsu a gaban mujalla da shashanci. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin faɗakarwa da ainihin tambihi da nake so zan yi mana insha Allahu ta'ala. Sai dai akwai tambayoyi waɗanda za mu ɗan tsaya mu amsa su kafin lokaci ya ƙarasa. Allah ya taimaka. To, wannan mai tambaya namiji ne ko mace ya ce yana son ƙarin bayani akan zaman da ake yi na raka'a farko da ta uku, wato a jalsatul istiraha. Wannan zama ya tabbata annabi yana yi a cikin ainihin sallar shi. Annabi yana zama a raka'a farko da raka'a ta uku da duk wata raka'a da take mara ba ta da yar uwa. Dan zama ne yake dan takaitacce, ba wata addu'a, ba wani zikiri da ake. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin shi daga Malik ibn al-Huwairith, haka na al-Imam Ahmad da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Daraqutni da Baihaqi sun ruwaito hadisi daga sahabi Abu Humaydin Sa'idi, hadisai sahihai ne. Waɗannan zama ne wanda yake ya tabbata a sallar nafila da sallar farilla, da tsoho da matashi da mace da namiji da yaro da babba duk za su iya yi. Matsayin shi mustahabi ne, wato in ka yi ka samu lada. Allah ya taimaka. Wannan ya ce sujudar karatun Alƙur'ani sau biyu ake yi ko sau ɗaya? Wai kuma banda surorin ƙasa? Sujuda Alƙur'ani sujuda ɗaya ake yi. Ku duba a cikin Alƙur'ani akwai wasu wurare guda 15 idan mutum ya karanta yana ƙara sawa sai ya ainihin faɗi sujuda ƙwaya ɗaya. Addu'ar da ake yi idan a sallah ne, mutum zai yi tasbihi na sallah, sannan kuma zai ƙara da wata addu'a da ta zo da cewa sajada wajihi lillazi fatarahu wa shaqqa sam'ahu wa basrahu fatabarakallahu ahsanal khaliqina. Saboda haka ku sani da cewa wannan addu'a a wannan sujuda so ɗaya ake yin ta. Cewa ban da surorin ƙasa, wannan magana ba ta da dalili. Har da surorin ƙasa irin su Iqra da makamantansu, sai dai su irin su Iqra ɗin ƙarfinsu bai kai ƙarfin waɗancan ba, amma duka sun zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dauda ana yin waɗannan sujudodi. Idan ba a sallah ba ne mutum yake cikin karatu, har wa yau zai iya yin wannan sujuda. Sujuda ce mai daraja. Idan mutum yana karatun Alkur'ani ya zo wurin ayar sujudar, idan ya faɗi ya sujuda, manzon Allah ya ce sai shaiɗan ya sheƙa da gudu yana cewa ya shiga uku, ya lalace. Ɗan adam ya yi sujuda zai samu aljanna, shi kuma an ce ya sujuda ya ƙi zai samu wuta. To tana da falala, saboda haka ku rinƙa yin ta daidai ce. Allah ya taimaka.
Wannan ya ce mutum ne mahaifinsa ya rasu, ya halatta ya sa a yi masa saukar karatun Alƙur'ani? Eh?
Mai saurare fa
Mai saurare ma zai yi sujudar, amma aka ce mai saurare yana biye da wanda ke karatun ne. Idan mai karatun ya yi sujuda kai, in bai yi ba shi kenan, don kamar limamin ka ne. Idan mahaifi ya rasu, za a iya sa a yi mishi sauka Alƙur'ani? Abin da mai tambaya yake cewa kenan. Wato mu sani da cewa Alƙur'ani mai girma darajar shi ta kai ko da ƙul huwallahu aka karanta aka roƙi Allah, Allah zai biya buƙata, balle in an sauke. Don haka ana karanta Alƙur'ani a yi wa mahaifi addu'a, amma bari ku ji, ba kasuwanci ba ne. Karki je ki kira Alaramma, "Alaramma, za ka sauke Ƙur'ani, zan baka 10,000, za ka yi wa mahaifina addu'a." Alaramma ya ce, "A'a hajiya, ki ƙara dai." Ce, "To Alaramma, abin da duk ba addu'a ba ne." Eh to, a ƙara dai, ki ba dai da 15,000 to, amma da 20,000. Idan aka yi haka to haramun ne, domin ya zama kasuwanci, ya zama ciniki, bai zama ibada ba. Amma a'a, algafata mala, a karanta Ƙur'ani gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, ai wa mahaifina addu'a, ya halatta. Sai ki kawo sadaka, yanzu ba ciniki ba ne, sadaka ce ko wani ihsani ne. Amma in har abin ya zama ciniki, kamar yadda a ƙasan Masar na ga ana yi, idan mahaifinka ya rasu ko mahaifiyarka, za ka je ka yanko rasit idan kana so a yi sauka, in kana so a yi kaza. Har wai wani ya je ya ba da kuɗi 'yan kaɗan ga wai malami ya karanta wa mahaifin shi Ƙur'ani ya yi addu'a. Da malamin ya zo kawai zai addu'a, sai ya fara karanta "Khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu", ku kama shi ku ɗaure shi ku wurga shi wutar jahannama. Sai ya ce, "Kai, ya kuma kake karanta ayar jahannama?" Ya ce, "A yo kai sai ka ba da 'yan kwandalaye ƙanana ka ce a yi addu'a, baka bayan abin nan." To shi kenan, sai ya ɗibo kuɗi masu yawa ya bayar. Sai kuma malami ya koma yana cewa "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyya", ya ke wannan rai mai natsuwa, koma zuwa ga ubangijinki cikin yarda. Kun ga abin da ya zama kuma kasuwanci, ya zama shiririta. Amma daidai ne, algafata malam, aiwa iyayena addu'a ga abin sadaka. Ba sharaɗi ba ne, ba a ce lallai sai an sauke Ƙur'ani. Darajar Ƙur'ani ta kai jama'a, idan mutum ya karanta "Qul huwallahu ahad" so uku, za a rubuta mai ladan ya sauke Alƙur'ani gaba ɗaya. Ƙur'ani ya kamar ruwan sama ne, albarka ne gaba da bayan shi. Ƙur'ani bai da kaɗan. Ko "Bismillahir rahmanir rahim" ɓangaren Ƙur'ani ce. Saboda haka ba sharaɗi ba ne a ce sai an sauke. Allah ya taimaka. Wai daga shekara nawa ne ya kamata iyaye su aurar da 'ya'yansu? A'a, ai ya koyawa ka haife ta za a iya aurar da ita. In ta balaga sai a kai ta a tare. Yi an zo suna yawa ce to kuma an ba da ita. Miji sai ta siyo napkin kenan da madara da bulumboti, aiki ya samu. Yi mana. Wato aure ya danganci yadda girman yara suke. Kun ga gwargwadon yadda ƙasar da yaro yake, da garin da yake, da gidan da yake, da irin jin daɗi da yawan wahalhalun shi da rashin wahalhalu shi ke kawo girman shi. Za ku je ku ga yara a ƙauye 'yan matumburai haka tsubur tsubur, sai ku ji ana cewa shekara 17, shekara 18, amma ke kina ganin tabira ce, bata wuce a aike ta kiran budurwa ba. Amma sai ki zo bariki sai ki ga wata zangarmemiya haka, ita kuma sai a ce shekarar ta 9, saboda jin daɗi ba ta wahalar komai. Abin da ake dubawa wajen aurar da ya ita ce duk sa'ad da buƙatar a aurar da ita ya kama, za a iya aurar da ita. Sai dai in ƙarama ce bata isa namiji ya take ta ba, to sai a baiwa mijin shawara ya saurara har sai ta yi girma a gidan shi. Amma a cikin shari'ar musulunci, yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 8, hadisi ya bayyana ana aurar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Fatima, ya auri Aisha tana ainihin 'yar ƙarama. Kuma shi annabi ya tashi aurar da A'in Fatima, ya aurar da ita tana shekara 16. Saboda haka ya danganta. Sayyidina Umar ya auri Ummu Kulthum, 'yar gidan Sayyidina Ali, tana 'yar ƙarama haka. Har Sayyidina Umar da ya ganta sai ya ce wa Aliyu, "Ka auren min da 'yar mana." Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, ai 'yar ƙarama ce." Sai ya ce, "An dai ka yadda za ka bani."
Ya ce shikenan, to zan turo ta, idan ka ganta in ta yi maka na baka. Sai aka turo ta yarinya ya karama. Kun ga sharaɗin shine in ta yi na baka. Shi kuma da ya zo ya ga yarinya ta yi kawai shikenan sai ya ce na karɓa, aure ya ɗauru khalas. Don haka sai ya ja ta da wasa, sai ya ɗaga zaninta yana ɗaga ƙwaurinta, ya ce bari ga ƙwaurinki, Allah ya sa ba tabo. Ya nemi mata raha, ta zama matar shi. Tunda an ce in ta yi na baka kuma ta yi, shikenan ya karɓa. Sai ya ɗaga ƙwaurinta ya nemi mata wasa, sai ta ce kana dattijo kake ɗaga mini ƙwauri, wallahi ba dan dai abin nan ba da sai in mare ka. Sai ya kyalkyale da dariya. Shi ya san matar shi ce kawai. Shi kenan ta girma sai aka haɗa ta aka kai ta ɗakin miji. Saboda haka kullum abin da ake duba game da lokacin da namiji zai aure ko lokacin da mace za ta yi aure shine in buƙata aure ta kama, ana iya aurar da ɗa ko ya a duk sa'ad da lokaci ya kama. Amma kar ku bar 'ya'ya ba ku aurar da su har su kai ga matsuwa da bukatuwa. Don akwai yara a yanzu shekara 17, 18, idansu ya buɗe kamar soyayyen kifi, kifi-kifi wallahi. Sun san duk abin da ake ciki a duniya. Sun kalli fim, sun kalli kaza, sun kalli kaza, sun sayar da ake kaza, sun sayar da ake. Kuna nan kuna ganin haba yarinya ce, yarinya ce, ta fi ki wayo, in baki wasa ba sai ta je ta sai da ki a kantin kwari. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Daga shekara nawa ne mace take balaga? Kuma wai shi ma namiji haka. Duk waɗannan abubuwan sun danganci yanayi kamar yadda na ce. Yanzu misali yadda yara suke balaga a wurare irin su Zaria da yadda suke balaga a Yola ya sha bamban, saboda Yola Adamawa akwai zafi, Zaria kuma akwai sanyi. To zafi da sanyi yana da alaƙa wajen girma da tsimbirewa da zubar jinin haila da fitowar nono da makamantansu. Alamomin balaga kawai in sun bayyana ga yarinya shine a ga nono ya fito mata, ko kuma ta fara haila, ko namiji a gan shi ainihin yana da gemu gemu ya fara fito mai, ko gashin hammata ko gashin mara, ko kuma ya fara mafarki yana zubar da mani, ko ita ma ta fara mafarki tana zubar da mani, ko gashi ya fito mata a mara ko a hammata ko makamantan haka. Waɗannan su ne alamomin balaga. Da an ga waɗannan abubuwan to shikenan sai a fara jin su a jika, ana nuna musu abubuwan da ya kamata in mace ta balaga. Kuma ya kamata ne a fara nuna musu tun kafin su balaga. Galibin yara mata ba a karantar da su game da jinin haila. Sai ku ga yarinya tana talla a kasuwa kawai sai ku ga ta jefar da faranti tana tsalle tana ihu, a ce lafiya, ta ce ta ga jini na zubo mata ne a jika. Ta balaga ne da rana tsaka bata sani ba. Ya kamata a karantar da su kafin su balaga. Allah ya taimaka. Su yake da hakkin aurar da 'ya'yansu? Iyaye. Iyaye suke da hakkin aurar da 'ya'yansu. To wannan ya ce yana wai suna so a ba su addu'ar da miji yake yi wa matar shi idan an raka shi ɗakin matar shi. To waye ce a raka shi tukuna? Shi bai san ɗakin matar ba sai an raka shi. Ya gina ɗakin da kanshi amma sai an raka shi. Ku bar shi ya tafi shi kaɗai. Abin da ake so daren tarewa shine ita idan aka kai ta, saboda ita galibi sabuwar amarya tana da ɗan kunya, to ana so 'yan ƙawayenta ko wasu 'yan datta da suka rako ta sai su tsaya har mai gida ya shigo ɗaki. Idan ya shigo ɗaki, abin da ake buƙata shine shi kuma kada ya shigo hannu rabbana, ya shigo da ɗan wani balangu balangun shi, tsire-tsiren shi, ɗan yogurt ɗin shi, ɗan juice ɗin shi haka. Ana so ya shigo da ɗan wani abinci ko ɗan abin sha haka, ba wai kawai ya shigo da doguwan gemu da rawani ba kamar zai limancin juma'a. A'a, ya shigo da ɗan wani abu. In ya shigo aka ce sai ya zauna kusa da ita, sai ya sha ko ya ci, sai ya miƙa mata ita ma ta sha ko ta ci. Sannan 'yan dattawa, 'yan tsofaffi, 'yan ƙawayenta su masu ɗan ɗanɗana. Haka annabi da zai shiga ɗaki sai ya shiga da nono. Da ya shiga nono sai ya miƙa wa Aisha. Da ya shiga da nono ya miƙa wa Aisha. Aisha kuma irin abu na budurwa sai ta miƙa hannu ta karɓa. Sai da dattawa su Asma suka ce ke ki karɓa mana kin manzo Allah da ƙoƙo a hannu. Annabi ya sha sai miƙa mata sai ta sha. Da ta sha sai aka ce to kuma ku ɗan tsotsa mana kuma da kuka ɗan kawo ta. Sai kuma 'yan dattawa dattawa za su yi ɗan kara, a wallahi mun ƙoshi mun ƙoshi ya manzo Allah. Ya ce a kai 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 ku sha.
Sai suka karɓa suka sha. A sai ce, a da za ku yi ƙarya, ga yunwa ga ƙarya, da wanne za a ji? Sai suka shanye nono gaba ɗaya. To aka ce haka sunna take cewa in za a shiga ɗaki a shiga da ɗan wani abu. Idan aka yi wannan, idan ita matar ba haila take ba, sai kai mijinta ka ce to ta je ta yi alwala. Idan ko tana al'ada to sai ka rabu da ita. Idan ko tana cikin tsarki sai ta yi alwala, kai ma ka yi alwala, sai ka wuce gaba sai ta tsaya a bayanka, sai ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura, ko Fatiha da kuliya, ko Fatiha da kulhuwallahu, ko duk abin da ya sauƙaƙa, raka'a biyu. Idan kai raka'a biyu ɗin nan sai ka juyo sai ka kama kanta. Ku kiyaye da kyau 'yan mata, kada miji ya je zai kama kanki ki ce ko zai asirce ki ne. Addu'a za a yi miki ta albarka. Aka ce sai ka riƙe goshinta da hannunka na dama, sai ka ce bismillahi Allahumma inni as'aluka min barakatiha, da sunan Allah ya Allah ina roƙonka albarkata. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ya Allah ka haɗa ni da alherinta, alherin da ta zo da shi ka kawo min ya Allah. Allah ka raba ni da sharrinta, Allah ka raba ni da sharrin da take tafe da shi. Aka ce in har miji ya wannan addu'a to ya buɗe ƙofar zaman aure shikenan, sai kuma a ci gaba da mu'amalar zaman aure. Waɗanda suka rako ta su watse su ba su, shi kuma ya juye mata nasihohi, ita ma ta mishi nasihohi. Shikenan in an zo saduwa aure kuma a yi addu'a bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Shi mijin shi yake wannan addu'a in ya zo zai sadu da matar shi a ranar farko da kowace ranar saduwa, da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, arzikin da ka ba mu da zaka ba mu Allah ka nesanta shi daga shaiɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka samu ɗa a cikin wannan kwanciya, shaiɗan ba zai taɓa cutar da shi ba, wato ba za a haifi ɗan iska ba. To waɗannan su ne abubuwan da ake insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka. Wannan ya ce wai yaya addu'a tsakanin aminai ko kuma tsakanin mutumin da yake neman yarinya da aure, Allah ya ɗauki ranta ba a yi auren ba, kuma yake mata addu'a, ko haka ya halatta? Daidai ne mana. Abokinka ko amininka sai ya rasu, budurwar da kake nema sai ta rasu, sai kai mata addu'a. Ai akwai haƙƙi ma a nan na kai mata addu'a ɗin, akwai haƙƙi ma'ana ai dukkan musulmi yana da haƙƙin musulmi ya mishi addu'a. To balle abokinka ko amininka, balle matar da ka sa rai ka aura kuma Allah bai ba. Daidai ne a yi masa addu'a ko a yi mishi addu'a insha Allah. Wannan ya ce to mutumin da yake karatun Qur'ani ba alwala, in ya zo sujuda zai iya yi? Aka ce zai iya yin wannan sujuda saboda ba sallah ba ce, amma in a sallah ne ai dama kun ga yana da alwala ko? Wannan ya ce akwai nafila bayan sallah asuba? Ina nufin in mutum ya makara har ya tarar da an tada sallah, to zai iya yin nafila kafin ya yi sallah ko bayan ya yi? Idan ka zo sallah asuba ka samu liman ya fara yin sallah, sai ka shiga ka bi shi sallar asuba. Ana idarwa sai ka tashi sai ka yi sallar nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da fatawa haka a cikin Sahihul Bukhari. Amma nafila da aka hana yi bayan sallah asuba ko la'asar ita ce nafila wadda take mara dalili. Shi ma abin da ake nufi shine bayan sallar la'asar sadda rana ta tafi za ta faɗi, ko bayan sallar asuba sadda rana ta tafi za ta faɗi. Wannan shine shi ma abin da aka hana insha Allah. To wannan ya ce menene hukunci ko muhimmancin walaha? Hukuncin walaha ita ce sunna. Sallar walaha sallah ce mai sunna ce, wato sallah ce mai falala. Muhimmancinta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar walaha sallar bayin Allah ce. Ina ma'anar haka? Duk mutumin da kuka ga ya lazimci yin walaha to bawan Allah ne, mutumin kirki. Saboda daidai wannan lokacin ake tafiya kasuwa ana kakkama su, ana kama kuɗi. Daidai lokacin ake hada-hada a ofis daga ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10. Waɗannan lokuta su ne lokutan sallar walaha har zuwa rana ta kai tsaka. Sallar walaha raka'a biyu Ko raka'a huɗu, ko raka'a shida, ko raka'a takwas. Mafi karanci raka'a biyu, tsaka tsaki raka'a huɗu zuwa shida zuwa takwas. Ku kiyaye wannan, ana yin karatun a bayyane, ana yin karatun a sirrance. Na'am. To, wannan tambaya ta yi 'ya'ya da yawa. Ko ya halatta wai a yi wa mutum saukar Alƙur'ani akan wata buƙatarsa sannan ya yi sadaka? Ai mun tattauna shigen wannan mas'ala. In an sauke Alƙur'ani ya roƙi Allah ba ai laifi ba, amma dai ka a mai da shi business. Amma a sani da cewa ko ba a sauke Ƙur'ani ba, abin duk da aka karanta na Ƙur'ani alheri ne. A yi sadaka duk daidai ne akan wata buƙata, daidai ne. Karanta Ƙur'ani, ya Allah saboda daraja Alƙur'anin da aka karanta Allah ka biya wa na buƙata. Ya Allah ga sadaka an yi saboda darajar sadakan nan ka biya wa na buƙata. Amma kada buƙatar tashi ta zama muguwar buƙata ce. Misali, kada malami wani ya zo ya ce malam a karanta Alƙur'ani a yi addu'a Allah ya kashe wani. To za ka ce a ba za ka yi wannan addu'a ba. Me ya kamata iyaye masu, me ya kamata to ‘ya'ya masu bin iyayensu kuma iyayen na sa musu albarka a kullum, amma shekarunsu to sun ja iyayen. Wannan tambayar ban fahimce ta ba dai. Me ita na kusa yayi da baki insha Allah, in an zo yi da baki insha Allah. Wannan tambaya ta ce ya za ka yi wa 'yan uwanka addu'a idan sun rasu ko mijinka? Ai addu'a mai sauƙi ce, ko da Hausa ne. Kana da uwa ko ya ko kanwa ko abin da ya rasu, sunan shi zaka kira ka yi mishi addu'a. Ya Allah ka gafartawa ne, yayi. Allah ka ji kanwa ne, yayi. Sannan da ziyarar kabari, in ka ziyarci kabarin shi ka je ka tsaya ka fuskanci kabarin ka yi sallama ka ambaci sunan shi, sannan kuma sai ka ainihin juyo sai ka ainihin ɗaga hannu ka fuskanci alƙibla ka yi mishi addu'a. Wannan a makabarta kenan, daidai ne haka ɗin insha Allah ta'ala. Wannan wai me ke sa a yi wanka? Kamar wanka na shari'a, fitar jinin haila yana sa wanka, janaba tana sa wanka. Janaban nan ko ta jima'i ko ta sha'awa wadda ba a yi jima'i ba amma mani ya fita. Sannan me marabar wankan haila da na janaba da na haihuwa? Da wankan janaba da na haila da na haihuwa suna da bambance-bambance kamar haka. Wankan janaba idan aka zo yin shi ana ɗiban ruwa a zuba a kaso uku a ci cuɗa, sannan a ci gaba da wanka, sannan sai niyya. Wankan haila kuwa ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ana tsefe gashin kai sannan sai a yi wankan haila ɗin, daga baya sai a mai da kitso. Don haka idan mace ta yi haila, sadda za ta yi wanka za ta tsefe kanta. In ta tsefe kanta sai ta ainihin yi wankan, sannan daga baya sai ta mai da kitsonta. Hadisin Aisha ya tabbatar da haka, yana cikin Sahihul Bukhari. Amma akwai wani hadisi da na ji wasu na hujja da shi wai Muslim ya ruwaito shi. Gaskiya Muslim ya ruwaito shi, amma malamai sun tabbatar da cewa wannan riwaya bata tabbata ba. An tambaya Annabi ana tsefe kai saboda wankan haila da wankan janaba, sai Annabi ya ce a wankan haila ne aka tambaya Annabi ana tsefe kai saboda wankan janaba, sai Annabi ya ce a'a. Amma game da magana haila gaskiya ya tabbata ana tsefewa. Wannan kenan. Bayan wannan wankan janaba, wankan haila, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mace ta gama wankan haila sai ta je ta samu turare sai ta daddangwala ta shashafa a duk inda ta san jini ya tattaɓa. Saboda wankan haila ku kiyaye da wankan haihuwa, wannan jinin yana sanya wa mace wani irin ƙarni a jikinta ko ta yi wankan. Na haka saboda wannan karnin ake samun turare ana bin inda duk jini ya tattaɓa saboda a samu a fita daga wannan.
To wannan kuma 'yan mata ne ko zaura suka ce, don Allah malam ka yi mana addu'a, Allah ya ba mu miji mu yi aure. To Allah ya ba ku miji ku yi aure na gari. Eh. To tambayoyin ga su nan dai. Ina kaset ɗin na a sa na biyu in wannan ya ce. Eh? Wai na hukuncin miji mai butulci, mijin da baya gode wa matar shi, duk abin da ta yi sai gwasale ta, duk abin da ta yi sai gwasale ta, ya zama butulu kenan, ya zama butulu kenan, bai kamata ba. Mai hukuncin namiji mai duka? Shi ma sai alkali ya doke shi. Haramun ne namiji ya daki matan shi sai inda dalili, kuma inda dalilin ma ba dukan kawo ba, dukan ban tsoro ne. Dan duka ne da gefen bargo ko da hannu haka dan na barazana haka, ko ka ɗauko bulala ku sheƙa da gudu, in te falo sai ka dawo ka ce ma haɗu, amma ka taɓa zabga mata, dan barazana ne. Amma ba wai ka naɗe ƙarfin ka ƙato kawai ka rinka dukan yar mutane ba haka kamar Allah ya aiko ka. Duk mutumin da ya haka gaskiya ya yi zalunci, kuma Allah zai rama mata. Ba a dukan mace jama'a, duka irin wannan da ake wannan na hauka, ba haka ake ba. Amma yadda da yawanci mutane su ne wannan ba daidai ba ne, Allah ya kiyaye. Mata kuma ka rinka gode wa matarka in ta aikin alheri, kamar yadda in ta kuskure kake mata mita. Ya kamata ran da ka zo ka ji miyan nan da daɗi ka ce, kai hajiya yau sai umara, gaskiya kin tsamu ji. Ce eh, to kin ga gobe ke ma sai ki abin nan. Amma mijin da ya zan baya godiya, to sai a kasa gane ya za a kyautata.